Kyakkyawan ladar ɗai ta isa Ubangiji ya sa shi aljanna saboda ita. Wannan yana daga cikin jinkan Allah da tausayin Allah zuwa ga bayinsa. A wannan kenan. Amma mu lura, wa in tarakaha min ajali, in saboda ni ya bar wannan mummunan aiki, ba wai wata kasawa ba, ko kuma a'a ya yi iya ƙoƙari ne amma ya rasa wata gaba daga cikin gabobin da zai sa wannan aikin nashi ya kammala, to wannan shi yasa ya bari, ta ba za a rubuta masa kyakkyawa ba. A'a, ya gama haɗa dukkan abin da ya kamata ya haɗa, zai aikata wannan mummunan laifi, sai ya ga girman Allah, ya halarto da matsayin Allah a zuciyarsa, sai ce, "Ya Allah, na bari." Sai Allah ya ce, "To faktubuha lahu hasana," ka rubuta masa kyakkyawa. Wa idza arada an ya'mala hasana, amma idan yayi nufin aikata kyakkyawan aiki, kyakkyawan aiki, aiki nagari wanda Allah ya ce ayi, kuma yayi shi dan Allah, kuma zai yi shi akan karantawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, falam ya'malha, amma sai bai samu daman aikatawa ba, bayan yayi niyya, yayi nufi, niyyar tashi ta kai azama, ya daure aniya lalle zai kyakkyawan aiki, amma bai samu yayi ba, wani abu ya sha mukance tsakanin shi da wannan kyakkyawan aiki da ya tashi aikatawa, ko dai kasawa ko raganci ko kasala ko abin da ya kama da wannan. To sai Allah ya ce tun da yayi kyakkyawan niyya, faktubuha lahu hasana, wannan niyya ku rubuta ta a matsayin kyakkyawan aiki guda wanda zai iya kai shi aljanna. Fa in amilaha, in kuma yayi niyyar kyakkyawan aiki, kaga ko bai aikata ba yana da hasana guda, to sai kuma ya aikata, sai Allah ya ce faktubuha lahu bi ashri amsalha, ko rubuta masa 10 kwatankwacinta. Ma'ana wannan kyakkyawar kulunka masa lada har sau 10 saboda ya aikata abin da yake kyakkyawa. Ila sab'i mi'ati dha'ifin, ku yi ta lunkawa har zuwa lunki 700. Mana daidai ikhlasinka, ƙarfin ikhlasinka da yinka don Allah shi zai sa a yi ta lunka ma lada iya kai lunki 700. Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce mana Allah ya ce, hadisi kudisi, yana nuna muna yadda in mutum ya yi nufin mummunan aiki sai ya bari don jin tsoron Allah, to zai samu falala. Wace falala zai samu? Ubangiji zai ce a rubuta masa kyakkyawan aiki guda. Shi ne mahallin shahid, wallahu a'lam. Malai ce rawa Muslimun an Abi Hurairata, Imam Muslim ya yi ruwaya daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yana cewa law ya'lamul mu'minu, inda mumini ya san ma inda Allah, abin da a wurin Allah, min al'uquba, na azabar ramuwa, ma tami'a bi jannatihi ahadun, da ba samu ni ya sare na samun aljanna Allah ba. Inda bawa ya san abin da bawa mumini fa, wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, da duk abin da ya kamata yi imani da su yayi imani, to da ya san abin da Ubangiji ya tanada ma waɗanda suka yi masa ba daidai ba na ramuwa, da ba wannan muminin bai sa rai na samun aljanna Allah ba. Amma me yasa mumini tare da cewa wato yana saba ma Allah, amma kuma yana sa rai zuwa ga rahama Allah? Saboda ya san rahama Allah ta yalwaci dukkan komai, wa rahmati wasi'at kulli shay. Wannan shi yasa mumini yake sa rai wajen samun rahama Allah, wajen samun aljanna Allah. Amma idan aka kalli yadda Ubangiji yake azaba ta ramuwa da sunansa almuntakimu, in ya siffantu da wannan sunan, to ba wanda zai samu rahama Allah. Ta amma rahama Allah ta yalwaci dukkan komai, sai ta iske zunubanka ta gama da su, kuma ta lunka bayan ta shahi zunuban, kuma ta zauna a wurin da yawa. Shi yasa Ubangiji annabi a hadisi yake ce mana rahama Allah guda 100 ce. An zo mana da ɗai a wannan rayuwar ta duniya, ita ce muke tausayin junanmu da ita. 99 suna wurin shi, sai an je lahira sannan a same su. Kaga yawan rahama Allah shi ya samu mini yake sa ran zai samu aljanna Allah. Allah mun gode ma. Walau ya'lamul kafir, inda kahiri ya san ma inda Allah minar rahma, abin da a wurin Allah na rahma, ma kanata min jannatihi ahadun, da ba samu wani ya ɗebe rai daga samun aljanna Allah ba. Inda kahiri ya san yawan rahama Allah, da ya sa rai.
Cewa zai samu rahama Allah saboda yawanta, amma ba zai samu ba. Me ya sha makance shi tsakanin shi da samu? Rashin imani da Allah madaukakin sarki. Duk yawan aikinka, in dai baka gina shi akan imani ba, to Allah ba zai maka rahama ba. Duk sabonka, in dai wannan sabon da kayi, kayi shi ne kana mai imani, ko da imanin kwatankwacin ƙwarar zarra ne, to wata wata rana sai ka haɗu da wannan rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. Ashe wannan hadisi yana karantar da mu girman Allah da kuma wata ainihin tsoronsa. Ina muhalli shahid? Law ya'lamul mu'min ma inda Allah min al-uquba. Allah ka samu dace. Fa fi sahihaini an Anas radiyallahu anhu qal, Anas yake cewa khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khutba. Wata rana manzon Allah yayi wata huduba ta musamman. Ma sami'tu mithlaha qattu, ban taba jin irin ta da dai ba. Ko daga shi bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban taba jin irin wannan huduba ba, ballantana waninsa, saboda manzon Allah ya fi kowane mai huduba iya huduba. To shi ma kansa bai taba irinsa ba, ballantana wani shi irin wannan huduba. Kala, cikin hudubar annabi yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu, inda kun san abin da ni sani, inda kun san abin da ni sani na azabar da Ubangiji ya tanada mu masu saba masa tun a cikin kabari da kuma gobe an tashi alkiyama, da irin tsananin da za a haɗu da shi a nan matsayar ta tashin alkiyama, da abin da huta ta ƙunsa na azaba da bala'i da musiba, la dhahiktum qalila, wallahi da dariya ku ta karanta. Inda kun san abin da na sani na azabar da Allah ya tanada, da in za ku yi dariya kaɗan za ku yi. Wala bakaitum kathiran, wallahi da kun yi ta kuka da yawa. Amma sai dai ba mu sani ba. Amma ga manzon Allah yana muna ishara. Qala, mai ruwaya hadisin ya ce, fa ghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wujuhahum, sai ga sahabban manzon Allah suna rufe fuskokinsu, lahum khaninun, suna ta gurnanin kuka. Tsoron Allah ya kama zuciyarsu. Manzon Allah ya taɓo musu wani wuri mai haɗari wanda ba abin da ke iya maganin shi sai ingantaccen imani da kyakkyawan aiki. Allah ka yi muna mahita. Mahallin shahid: law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Ashe akwai kaya na aiki, aiki na azaba a wurin Allah masu tarin yawa. Kuma da ni da kai ba wanda ya san cewa zai kuɓuta. Ba abin da zai kuɓutar da ni da kai sai jin tsoron Allah madaukakin sarki. Rawa Muslimun an Anas ibn Malik qala, Anas dan Malik yake cewa balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ashabi shay'un, wani abu ya zo kunnan manzon Allah wanda sahabbansa suka aikata. Labari ne aka zo manzon Allah da shi cewa ai ga wata magana da sahabbanka sun ka faɗa. Fa khataba, manzon Allah ya tashi yayi huduba. Fa qala, cikin huduba sai yake cewa uridat alayya aljannatu wan nar, an bijiro mini da aljanna da wuta, mana an gwada mini aljanna, an gwada mini wuta. Falam ara kal yawmi fil khairi wash shar, tunda nike kallon alkhairi ban taba ganin alkhairi irin aljanna ba, tunda nike kallon sharri ban taba ganin sharri irin wuta ba. Tunda manzon Allah yake ganin abin da alkhairi, bai taba ganin wani wuri da ya tara alkhairi irin aljanna ba. Allah ka samu ba dan halin mu ba. Tunda manzon Allah yake kallon sharri ko jinsa ko labarinsa, bai taba ganin wurin da ya tara sharri irin wuta ba. Allah ya kare mu. Annabi ya ce walau ta'lamuna ma a'lamu, inda kun san abin da ni sani, la dhahiktum qalilan, wallahi da dariya ku ta karanta, da ku riƙa dariya kaɗan, wala bakaitum kathira, da kun yawaita kuka. A ganku a hanya, a cikin gidaje kuna ta kuka saboda mi? Tunanin azabar Allah madaukakin sarki. Qala, annabi ya ce fama ata ala ashabi rasulillah, mai ruwaya hadisi ya ce fama ata ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawmun, wani ne ashaddu minhu, da yafi wannan yinin da manzon Allah yi wannan magana tsanani, bai taba zo masahabban manzon Allah ba. Gabbu ru'usahum, saboda jin tsoron da suke ciki da tashin hankali, sai da suka rihi kawunansu, walahum khaninun, suna ta gurnani na kuka saboda tsoron Allah da ya cika zukatansu. Rawa Tirmizi wa qala hasanun garibun An Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yake cewa man khafa adlaja, wanda yake jin tsoro yayi tafiyar dare, saboda akwai aminci cikin dare. Wa man adalaja balagal manzil, wanda ya tafiyar dare zai kai wurin da ya tasamma a cikin sauƙi. Anan malamai suka ce kinaya ce cewa man khafa adlaja, wanda ya ji tsoro ya tafiyar dare. Ƙasa mamale yayi magana ko man khafa adlaja menene yake cewa? Man khafa adlaja, man khafa Allah ijtahada fi ta'a, mana wanda yake jin tsoron abin da Allah ya tanada na azaba, to yayi iya ƙoƙari ne wajen yin ibadar Allah, yayi ma Allah biyayya, yayi bauta da gaskiya, zai samu kubutuwa. Shine man khafa adlaja, wanda ya ji tsoro yayi tafiyar dare. Wa man adlaja, wanda ya tafiya cikin dare, balagal manzil, zai isa wurin da ake so da sauƙi. Ma'ana idan kana jin tsoron abin da Ubangiji ya tanada na azaba, to yi iya ƙoƙarin ka wajen bautar Allah dare da rana, hakan zai sa ka samu rahamar Allah. Ala ku saurara, inna sil'atallahi ghaliya, hajar da Allah yake sayarwa a kasuwar da Allah yake kasuwanci tana da tsada. Kayan Allah suna da tsada. Da haka in ka shirya saye, to ka tanadi babban jari, ba karamar kasuwa ce zaka je ba. Ala ku saurara, inna sil'atallah, lalle kayan Allah nan masu tsada, aljanna, aljanna. In ko kana son ta, to sai ka ba da dukiyarka, ka ba da gangan jikinka, kayi kaman baka son kanka, kayi kaman baka son dukiyarka, sannan ka samu kayan Allah. Shine ma inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ka ba da dukiya, ka ba da gangan jikinka, ka wahala wajen gina addinin Allah, sai Allah ya baka aljanna. Allah ka samu dace. Rawa Muslimun an Ibn Suhaib qal sala Qatada anasan. Qatada ya tambayi wayansu mutane, ayu da'awatin kana yad'u biha annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wace irin addu'a ce manzon Allah yake yi aksar da yawa, ko yaushe manzon Allah yana yin ta, wace addu'a ce? Qala Qatada ya ce kana aktharu da'watin yaɗu biha. Haka ne ko? Kana aktharu da'watin, mafi yawan addu'a ya da'u biha wadda annabi yake yi, ya kula yana cewa Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Aya ce ta Alqur'ani, amma aya bata zo da Allahumma ba, hadisi ya zo da Allahumma. Allahumma ya Allah, atina ka ba mu, fid dunya a wannan rayuwar duniya, hasana kyakkyawa. Me kyakkyawa? Malamai suka ce dukkan abin da ɗan adam yake jin daɗin samun shi ana kiran shi hasana. Kama tun daga mata ta gari, ‘ya'ya masu sa natsuwar ido, lahiya da zaman lahiya, arziki na halal yalwantacce, gida na shiga, sutura kyakkyawa, abin hawa lahiyayye, dukkan wannan ana kiransu hasana. Lokacin da ka ce Allah ba ni hasana, ta dukkan nufin waɗannan abubuwa. Wa fil akhirah hasana, a lahira Allah ka bani kyakkyawa. Sai suka ce abin da ake nihi cikin kabari, Allah ya sa kabarin ka ya zama rawdatu min riyadil janna, fadama daga cikin fadambun aljanna. In an tashi hisabi, Allah ya sa ka inuwa ranar da babu inuwa sai tashi, wannan ma hasana ne. Idan an zo hisabi, Allah ya ce kai koma gehe, zaka shiga aljanna ba tare da hisabi ba ko azaba, kamar yadda Ukasha ya samu ko zai samu, wannan ma hasana ne. In an zo ƙetare siraɗi, ka wuce kan siraɗi kamar walƙiya, wannan ma hasana ne. Idan an ƙetare siraɗi, Allah ya ce shige aljanna, wannan ma hasana ne. Haka hasana ta duniya tana da kyau, tana da yawa. Hasana ta lahira ma kyakkyawa ce ko mafi kyau ce, kuma tana da yawa. Ce kaga wannan addu'a, addu'a ce dunkulalla. Kala ya ce wa qina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. Domin akwai wanda zai shiga aljanna ma sai ya ziyarci wuta. Tabbas ko waɗanda kafin su shiga aljanna sai sun je wuta. To kai kana buƙatar haka nan?
To ka riƙa roƙon Allah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma kuma tare da aiki, domin addu'a kadai ba ta yi sai in ka gwada aiki, ko ba haka ba? Dole sai ka gwada aiki sannan addu'a ta yi. A tun nan duniya ma kana jin yunwa, kana zaune, sai kana ya Allah ka bani abinci. Zaune a cikin masallaci, abinci zai zo ma? Ba zai zo ma ba. Haka addu'a kaɗai ba ta yi sai ka gwada aiki, kana aiki kana addu'a. A wannan kenan. Akwai wasu masu yi ma ayin nan tafsiri wanda suke kira tafsiru tamsili, wato sukan ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah a duniya ka bani hasana. Suka ce kyakkyawan mace ake nufi, mace ta gari mai tarbiyya. Wa fil akhirati hasana, a lahira ka bani kyakkyawan mace, matan hurul ain. Wa qina azaban nar, ka kare daga azabar wuta. Ce mugunyan mata kenan, wai ita ce azaban nar. Wa kana Anasun, Anas ya kasance idza arada an yada uwa bi da'awatin. Anas sahabin manzon Allah, yaron manzon Allah, ya kasance in yayi nufin yin addu'a bi da'awatin, addu'a guda shine da'awa, addu'a guda zai yi da abiha, to wannan addu'a yake karantawa. In dai addu'a kadai guda zai yi, to sai ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, shikenan. An fahimta ko? Fa idza arada an yad'u bi du'ain, amma in yayi nufin yin addu'o'i da yawa, shine du'a'i, addu'o'i da yawa, da abiha, sai ya sa wannan addu'a ciki, fihi, cikin waɗannan addu'o'i. In addu'a guda zai yi, to wannan addu'a ce zai karantawa. In kuma zai yi addu'o'i da yawa, to dole dai sai ta shigo ciki. An fahimci karatun jama'a ko? To wannan addu'a mu kiyaye ta. Mahallin shahid, wato annabi da kansa yana neman kariya daga azabar wuta, ba don zai shiga wuta ba, sai domin ya koya muna. Mu da ake tunanin mu shige ta, Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya kai mu aljanna. Wannan shine ƙarshen wannan babi mai ban tsoro, mai hadari, wanda muke fatan Allah ya taimake mu mu yi aiki domin kubuta daga abin da ya kunsa na azaba ga waɗanda suka saba ma Allah madaukakin sarki. Na'am. Gaban magana ta gaba, mala ya ce fadlul yaqini wat tawakkuli ala rabbil alamin. Falalar al yaqin da kuma tawakkali akan ubangijin talikai. Menene al yaqinu? In an ce al yaqinu, yadda da gamsuwa daga zuciya. Ka san abu sani na zuci, ka yadda da shi, ka gamsu da shi, ba tare da ɗan ƙaramin shakku ballantana babba, kun babu kai da kawo, ka riga ka gamsu. Kamar yadda ijiyarka take yadda ta gamsu in ta gani, kamar yadda kunninka yake yadda ya gamsu idan ya jiya, haka bakinka yake yadda ya gamsu idan ya ɗanɗana. To haka ake son zuciyarka ta samu natsuwa inda an ka ce ka samu natsuwa. An zo daidai wurin. Kuma in ka samu wannan tukuici, Allah ya azurta ka da yakini, to ka gama samun nasara a wannan rayuwa ta duniya, kuma a gobe lahira ku ne kan gaba. Don haka yakini yana da falala mai tarin yawa. Wa tawakkuli ala rabbil alamin, da kuma dogaro ga ubangijin talikai. Mana duka ɗauko kayanka kamar zuwa ga Allah. Kai baka da komi sai Allah. Kiftawa ijiya baka yadda Allah ya ƙyale ka ba. Ba abin da ka iya, ga kanan ɗan lele gaban Allah. Ba laihi ka zamo sakare gaban Ubangijinka. Ana fahimta ko? Ma'ana ka zamo kai baka iya komi ba in dai gaban Ubangiji ne. Didda da ruwa ka ɗauko za ka sha, to Allah fa na dogara gare ka. In baka taimaka min ba za ka zamo a lankwasa gaban Allah. An za a lankwasa ai, kamar yadda ake cewa, aka ce a lankwasa ga kwai, ya ce to a kwalɗe. Aka ce an kwalɗe, ya ce a murje. Aka ce an murje, ya ce a sa min cikin baki. Aka sa mai cikin baki, ya ce a tamna min. Iyakar ganci kenan da dogara ga mutane. To haka ake buƙata ka zamo gaban Ubangijinka, kai baka iya komi ba. Shine ma'anar wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Allah kar ka bar ni da dubarar kaina ko da kiftawa ijiya. Kasan iyayenmu a da, idan aka yi musu aure, zaka ga iyayensu suke ciyar da su. Shine wani mahaifi yana bani labari, yake cewa lokacin da aka yi mai aure, bai san ya ciyar da iyalinsa ba. Ran da baba ne ya ce mai, to yanzu sai ka riƙa ba da kwabo guda na siyan nono. Ya ce wallahi sai ya ji kamar an ɗauko duniya an ɗora mai. Kwabo guda fa. An fahimta? Ya ga ana sa a bar shi da dubarar kansa.
To irin wannan tsabagen tawakkali ake son a samu tsakaninka da Ubangiji. Kai ba abin da ka iya, ko menene zaka kalli Allah. Duk da abin da ka iya ne kace to Allah, in baka kama ba abin nan ba zai yi ba. Tawakkali kenan. Kaga mu jayi kayan mu daga kowa, mu mai da su zuwa gawa, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Domin duk wanda ka dogara gare shi cikin mutane, wallahi sai ya bayar da kai. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin ɗaya daga cikin littafansa, kuma haka ne. Ka jaraba ka gani, duk wanda ka dogara gare shi kace in dai yana nan ba zan yi kumya ba, wallahi sai ka yi kumya. Amma idan ka dogara ga Allah, ba za ka yi kumya ba. A daidai wannan lokacin ma, wato waɗanda ke son ka yi kumyan ba za su gani ba. Allah Ubangiji ya taimake mu akan wannan ibada ta zuciya mai ɗimbin albarka. Qala ta'ala, Ubangiji yake cewa allazina qala lahumun nas, waɗannan da mutane sun kace musu. Nan mutane mutum guda ne ko? A yaƙin Uhud ne ko? Mutum guda ne, ina ganin shine Nu'aym ibn Mas'ud. Yazo ya ce innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutane sun hada muku ƙarhi da ƙarfi kuma za su yake ku. Abu Sufyan ne da mutanansa. Aka ce ma annabi Muhammad da sahabbansa, Abu Sufyan da mutanen sun gama hada ƙarfi, za su tumbuke ku daga doron ƙasa. Sun tara makaman yaƙi irin waɗanda ba ku da, suna da adadin da ba ku da. Haka me mafita? Fakhshawhum, muna muku nasiha, ku ji tsoron su kawai, ku sallama, dan ba za ku yi musu ba. Fazadahum imana, sai wannan magana ta dada musu imani. Saboda me? Sun waiwayi Allah madaukakin sarki. Fazadahum imana, suna waiwayen Allah sai ta ƙara musu imani da gamsuwa da cewa akwai Allah madaukakin sarki. Wa qalu, suka ce hasbunallahu, Allah ne magaishinmu. Hasbunallah, Allah ne magaishinmu. Duk inda ba mu isa ba, Allah ne zai isan muna. Duk inda ba za mu kai ba, Allah ne zai zo a madadinmu. Hasbunallah, akwai ƙarfin da yake ƙarfin Allah? Dhu quwwatin matin, ba wanda yake ƙarfin Allah. Da haka hasbunallah wa ni'mal wakil, ma dalla da wanda ake dogaro gare shi. Wakil nan bi ma'anal muwakkal, fa'il ne bi ma'anal maf'ul. Wa ni'mal wakil. To wannan kalima da sun ka faɗa, mu kiyaye ta, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce nan take fanqalabu, shi yasa aka fa'un, fa'un tufidu tartib wa ta'qib. Nan take suna faɗar ta fanqalabu, sai suka dawo bi ni'imatin, da wata ni'ima, an nakara ta saboda girmamawa, da wata babban ni'ima min Allah, daga Allah. Sun dogara gare, sai zo da sai Allah ya taimake su da kanshi. Wa fadlin, da kuma wata falala, lam yamsashum su'un, ba wani muni da ya same su. Wattaba'u ridwanallah, saboda sun biyar da Allah, sun yi ma Allah biyayya, sun yi manzon Allah biyayya. Wallahu dhu fadlin azim, Allah ma abuci falala ne mai girma. Kaga falalar tawakkali, sun dogara ga Allah, sun faɗa a baki bayan zuciya ta tabbatar, suka ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Sai alwakilun nan yayi musu aikin shi nan take. Wani aiki? Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su. Jama'a, kamar yadda muka ce wannan kalma ta hasbunallah wa ni'mal wakil, mu kiyaye ta, mu riƙa faɗa ta a baki, mu kudurta ta a zuciya. Duk abin da yake damuwa, Allah zai iya muna in dai muka yi aiki da wannan kalma kuma muna karanta ta. Mu kalli Annabi Ibrahim alaihi salam, wuta aka tattara abin wuta yana ci za a kaɗa shi. Masu tafsiri suka ce ba wanda ya isa yayi kusa ga wutar, sai da aka nemo majaujawa ko za a jefa shi. Kuma tabbas an jefa shi wuta. Wutar duniya mun san haɗarinta, amma kuma yaya Allah ya ce dangane da wutar? Sai ce ya naru kuni fardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce muka ce wuta za ka kaddara ta ce na'am, ce kuni fardan, ki zamo sanyi, wuta fa ta koma sanyi, wa salaman, kuma sanyin ya zamo amintacce, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Me yasa Annabi Ibrahim ya samu wannan falala? Saboda ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya ce Annabi Ibrahim ya faɗe ta lokacin da aka jefa shi cikin wuta. To kai ma in ka yarda da hasbunallahu wa ni'mal wakil, Kan riƙe ta, ba abin da zai zamo damuwa gare ka wanda zai tayi ma da hankali face sai Allah ya isan ma dangane da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana fahimta ko? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da muka je muka iske Mubarak a gidan yari, na ce ya riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma ya riƙe ta. Yanzu gashi waje. Inda bai riƙe ta ba da wata 6, shekara 6 ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya yi sa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasu malamai suna cewa wai Jibril ya zo inda Annabi Ibrahim yake ce masa, "In taimake ka?" Ce Allah ne ya aiko ka? Yace a. Yace to ce ka. Wannan ina, wannan ba magana ba ce. Jibril zai zo ya taimaki Annabi Ibrahim ba tare da Allah ya bashi umarni ba? La ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan ba daidai ba ne. Haka wannan kalma mu kiyaye ta. Akwai yadda manzon Allah ya aza mu ita, mu riƙa faɗin ta sau 7 a yini. In ka waye gari, ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sau 7 da sahe, sau 7 da maraice, shine full dose. In ka riƙe hakan, zai zamo maganin kowace irin damuwa insha Allah. Duk abin da ya dame ka, in dai ba kai kake jawo shi ba ta hanyar saba ma Allah madaukakin sarki, amma ka ci bashin mutane ka zo ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ishe ka ba. To da izinin Allah, Allah zai baka kariya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qala ta'ala, Ubangiji yake cewa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ko ina farkon ayar? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda yake kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya musu mafita. Wa yarzuquhu, ya azarta shi, min haythu la yahtasibu, ta inda bai tsammani. Sai Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, wanda yake dogara ga Allah. An fahimta? In ya samu, Allah yake dubawa. In ma ya rasa, Allah yake dubawa. Fa huwa hasbuhu, Allah zai zamo magaishinsa. In kowa ya ƙyale shi, to Allah ne magaishinsa. Inna Allah balighu amri, Allah mai kai lamarinsa ne. Lamarin Allah bai taɓa lalacewa ba. Duk abin da Allah ya ce sai ya kai, wallahi sai ya kai. Shine ma'ana inna Allah balighu amri. Amma naka lamarin fa, so nawa ka shirya, amma kuma ina ciyayawa ne. An yi auren, naje ka ce ai kana shirye-shiryen yan, wallahi har yanzu ya aka kai to abubuwan ne ga al'amarin ka bai kai ba. Yayawa ne, an kai ƙarshe cinikin mota? Ce a'a, wallahi har yanzu. Ya aka yi to ban da kuɗin, ban da ciko, kuma ƙarshe ma na taɓa kuɗin, ba ka da mota kenan. Wani ka je hajjin? Ina, ai ƙarin da aka yi shi yasa ban je ba. Lamarin naka bai kai ba. Sai shekara mai zuwa. Ina, kuɗin sun lalace. Haka zaka ga mutane suna shirya lamarinsu, suna nufin ya kai, amma in Allah bai yadda ba, sai kaga abin ya ƙi kai. To shi Allah, inna Allah balighu amri, duk al'amarin da Allah ya shirya sai ya kai. Allah ya ce qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Hakika Allah ya sa gwargwado ga dukkan komi. Komi yana da gwargwadonsa. Diya da kaso wannan gwargwadon ya ƙetare ko ya ja baya, ba zai yi ba. Komi an sa masa gwargwado. Haka Sadiq, duk yadda ya so ya zama ƙato, in dai haka Allah ya shi, haka zai zama, haka zai zama. Allah ita shan a shaka da yake komi ba inda zai je. Ƙarshe ma sai ciwo ya kama shi, likita ya ce ka daina shan wannan magani. Dan abin da Allah ya baka na arziki, bakin shi annan kawai ka bi a hankali. In zai karu, zai karu, amma rigimarka da tashin hankalinka da kokarinka wajen tattalo na mutane da karo na mutane ba zai sa ka zamo mai arziki ba. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Mu yi imani da wannan, mu gamsu da shi. Qala ta'ala, Ubangiji yake cewa innamal mu'minuna, mun karanta ta ko a shekaran jiya. Abin sani, mummunai kawai, alladhina idza dhukira Allahu, su ne waɗanda in an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu ta firgita, su ji tsoro. Wannan tsoron sai sha makance tsakaninsu da saba ma Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in ana karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai ayoyin ta ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kadai suke dogaro. Kaga wa ala rabbihim yatawakkalun, asalin maganar yatawakkaluna ala rabbihim, yatawakkalun ala rabbihim, amma domin a nuna masu tawakkalinsu ba wanda ya isa ya shigo ciki sai Allah, sai aka gabata da kalimar rabb, aka ce wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kadai suke dogara, kowa ma za su iya ƙyale shi.
Haka jama'a, mu dogara ga Allah madaukakin sarki, mu daina dogara ga wani. Wani bawan Allah ya zo ya tarar da wani bawan Allah yana ta kuka kan kabari. Ki cewa, "Bawan Allah, me ya same ka?" Ce, "Wallahi mai gida na ne mai taimaka min a rayuwa, shine ya rasu." Ya ce, "To kai adda matsala." Ya ce, "Me an matsala ta?" Ya ce, "Don me za ka dogara ga wanda yake mutuwa? Ce ka dogara ga wanda baya mutuwa. Tawakkal alal hayy alladhi la yamut." Yake nan sai ko ya tashi yawa astu da abin da ya faɗa mai na kalimomi. Haka mu riƙa dogara ga wanda baya mutuwa. Shi yasa kake ganin mata suna samun matsala. Mafi yawancin matan talakawa suna jin tsoron mutuwan mazansu. Don me? Wallahi ba dan suna son su ba. So dan suna jin tsoron yanzu ya bata ɗa bakwai, idan ya mutu ina za ta da su? Haka in bai da lafiya hankalin ta ya tashi, taufa, yanzu idan ya mutuwa zai ɗauka min waɗannan, mama zai aure ni da waɗannan. Sai ka je tana faɗin ta bani ta lalace. Sai Allah ya ce, "To shi kenan, tun da ke manta da mu, zaki bani ki lalace." Amma idan ta ce ko uban yaran nan ya mutu akwai Allah, wallahi sai Allah ya cabe ta. Suna da matsala. Yayin da matan masu kuɗi su ƙofa a burin suka yi ma Allah ya karɓi rayuwarsu, sun san za su samu babban kaso, wata je ta samu ɗan yaro ta aura, ko ba haka ba? Allah ya gafarta muna. Haka kowa ya dogara ga Allah madaukakin sarki. Alladhina yuqimuna as-salata, waɗanda suke tsayar da sallah, su yi ta jam'i a cikin lokaci, su yi ta kamar yadda manzon Allah ya karantar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da mun ka azurta su. Ulaika, masu wannan sifa, humul mu'minuna haqqan, sune mummunne na gaskiya. Lahum darajatun, suna da darajoji, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wa maghfiratun, da wata gafara, wa rizqun karimun, da arziki na mutunci, shine wanda baya karewa, aljanna kenan, Allah ka samu ciki. Wa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Buhari da Muslim, an Anas ibn Malik anna Abubakar ne Siddiq, Abubakar dan Siddiq, haddathahu, shi ya bashi labari. Abubakar shi ya ba Anas labari. Qala, yace mai, nazartu ila aqdamil mushrikina, na yi dubi zuwa ga kafafuwan mushrikai, ala ru'usina, suna bisa kawunan mu, nanu fil gari, a lokacin da muna cikin kogo. Fa qultu, sai ni ce, ya Rasulullah, manzon Allah, law anna ahadahum, inda ɗayansu, nazara ila qadamaihi, ya kalli kafafuwansa, absarana, sai ya gan mu, tata qadamaihi, ƙarƙashin dugadukansa. Fa qala ya Ababakar, sai annabi ce, kai Abubakar, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me dan ka da mutane biyu da Allah ne na ukunsu? Wannan ya faru a lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Manzon Allah ya hijira a ɓoye. Da Qurayshawa suka ji cewa manzon Allah ya fita, sai suka sa raƙumi 200 ga duk wanda ya kawo manzon Allah, raƙumi 100 ga duk wanda ya kawo Abubakar Siddiq, raƙumi 300 kenan. Ko yanzu raƙumi 300 kuɗi ne, tunda raƙumi 100 yana 500,000 fa. Eh, raƙumi guda yana 500,000, raƙumi guda ta 500,000 sau 100 nawa kenan? Miliyan 50 sau 10, miliyan 500 fa. Kaga ba ƙananan kuɗi ba ne. Duka kawo manzan Allah miliyan 500, idan ka kawo Abubakar miliyan 250, in ka kawo su duka miliyan 750 kenan. Haka aka samu basawa suka bazo a daji suna neman Annabi da Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai samu wani kogo daga cikin koguna sai ya shige. Suka zo har bisa kogon, saman kogon da manzon Allah yake a ƙasa ne, suna neman manzon Allah, amma Allah ya hana su ganshi. Me yasa? Manzon Allah da Abubakar sun dogara ga Allah, sun tabbata Allah zai ba su kariya. Ya ba su ko bai ba su ba? To me yasa muke wa Allah kanmu jama'a? Mu koma ma Allah, sai mu samu tsira daga dukkan damuwan mu. Kaga ba abinda Abubakar yake cewa, ya Rasulallah, law anna ahadahum, inda ɗayansu, nazara ila kadmaihi, zai ɗan rego ƙasa ya kalli kafafuwansa, absara na, sai ya ganmu, ta kadmaihi, ƙarƙashin kafafuwansa. Kaga me ya rage? Sakan ɗaya ya rage su ga manzon Allah da Abubakar, amma suka kasa. Sakan ɗaya, in ji waye? Tsarin waye? Allah ne. Sakan ɗaya ya hana su samu naira miliyan 750. Faƙala ya Ababakar, ma zannuka, me ɗammaninka, Bithnaini Allahu thalithuhuma, da mutum biyun da Allah ne na ukunsu. Shikenan sun gama samun tsaro. Indai kuna ku biyu, kuna da yakinin Allah ne na ukunku, zai taimake ku, abinda kuke ba sabon Allah bane, bal ma da'ar Allah ne, Allah zai taimake ku. Haka ya jama'a, mu dogara ga Allah madaukakin sarki, sai iya muna da dukkan abin da yake damuwar mu. Amma kullum kana ta bata ranka, mai kuɗin shi ya kamata ya taimaka muku, amma ya ƙyale ku kuna cikin wahala. Kaga yadda ake tafitar da buhuwan kuɗi, canjin kuɗin nan da aka yi, kaga yadda ake ɗauko naira, kaga yadda ake shiga da sefa, amma ya bar mu mun wulaƙanta. Allah ya isa. Kai bawan Allah, ka dogara ga Allah ya baka mana. Wannan kuɗin nashi ma yana iya zama musiba gare shi fa. Dogara ga Allah, sai Allah ya baka naka. Wa fi sahihaini anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala qala li Rasulullah. Bara'u dan Azib yace manzon Allah ya ce min, idza ataita, in ka zo mabbaja ka wurin kwanciyarka, fatawadda wudu'aka lis-sala, kai irin alwalar da kake in zaka sallah, mai cikakken rukunai da farillai da ladubai da laduba. Summa taji, sannan ka kwanta ala shikkikal ayman, akan tsagen jikinka na dama, na hagu, na dama ko yawwa, akan tsagen jikinka na dama. Jama'a, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara salati ga annabi, Allah ka bashi maqamin mahmud. Dan Allah kalli irin sam da manzon Allah yake mana kwanciya ma, yadda za ka yi kwanci sai an koya ma, kuma in ka bi tsarin da manzon Allah ya dora ka a kai akwai maslaha. Ba banza ta sa manzon Allah ya cika kwanta a tsagin jikinka na dama ba, saboda hagun nan ne zuciya ta fi karkata, za ka samu nauyin kwana kuma ciwo zai iya gallaba ka. Sai aka ce ka kwanta a tsagin jikinka na dama farkon kwancinka, daga baya in ka juya ka koma na hagun, wannan ba zai cutar da kai ba insha Allah. Wa qul, sai ka ce Allahumma ya Allah, aslamtu nafsi ilaika, na mika rayuwata zuwa gare ka, bani da tacewa cikin zuciyata da gangan jikina. Wa fawwadtu amri ilaik, duk lamarina na mayar da shi zuwa gare ka. In na samu kai, in na ma rasa kai, ban zargin kowa. In ma na samu ta ƙarƙashin wani, to sanadi ne, sababi ne, zan yaba masa in gode masa, amma ba shi ne yaban ba, Allah ne. In ma wani abu ya kubce min ta ƙarƙashin wani saboda sharrinsa da tsarinsa sai ni rasa, to ba zan mayar da lamarin zuwa gare ba. Zan ji ban ji daɗi, ina ga dama in yahi mai in daure, amma kai ne baka tsara in samu ba. Wa aljatu zahari ilaika, na jingina bayana zuwa gare ka, mana gangan jiki na gata kwana zan yi kuma zaka tafi da rayuwar. Rahabatan, ina wannan ina mai tsoro, wa ragabatan, ina mai kwaɗayi, ilaika zuwa gare ka. Ina tsoron azabar da a wurinka, ina kuma ƙauna da fatan rahamarka. Duk wannan haka nake yi, kuma haka ake son ɗan adam ya kasance. Ka zamanto kaman tsuntsu da fifike nawa yake hira? Biyu. Yana hira da fifike ɗaya ba zai yi wato. Haka ake so ka riƙa lamarinka tsakanin ragaba da rahaba. Kullum kana jin tsoron azabar Allah, kana fatan samun rahama Allah. Kana jin tsoron azabar Allah saboda miyagun ayyukanka, kana fatan samun rahama Allah saboda mi? Rahamarsa ta yalwaci dukkan komi, ba wai dan yan ayyukan da kake yi ba. La malja, ba wurin laɓewa, wala manja, ba wurin tsira, minka da gare ka, illa ilaika, sai zuwa gare ka, sai Allah ke. Ko babanka ya koro ka, ko baba ya koro ɗansa, akwai inda yake laɓewa? Akwai. Ga ya samu wani wuri ya laɓe, ya samu wani dacizo ya laɓe, sai dacizo ya ce kai tsaya. Wani yaro ya yi ma baban shi laihi, baban ya kore shi daga gidan. Yaro ne haka bata shi. To sai baban, sai yaron ya je ya taso kakar shi gaba, wa uba ne kenan, ta zo da shi. Tana zuwa da shi ta ce kai wannan miye ma mama ai kaza da ya ce. Sai ta ce komi kakkace mai komi, ce wallahi na haramta ka buge shi. Da can baya wai yana ba ubali gwalo, yana can da bai baya yana ba ubali ba, kuma an haramta shi kenan. Kaga shi ya samu malja, ya samu mi manja. To shi Allah in ya koro ka, Allah ya sawake, la malja wala manja illa ilaihi.
In Allah ya tasa ka a gaba, wallahi shi zaka koma ma, sai ka samu nasara. Ma ba wanda ya isa ya rungume ka. Duk wanda ya rungume ka, wallahi za ku yi faɗuwar guzuma. Uwa kwance ya kwance. Amantu bi kitabika, na yadda na gamsu, na yi imani da littafin, shine Alqur'ani mai girma, allazi anzalta, wadda ka sauka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi nabiyika, na yi imani da annabinka, allazi arsalta, wanda ka aiko ma duniya. Annabi ya ce, nan za ka tsaya bawan Allah ko? Annabi ya ce, fa in mutta, in ka mutu a wannan dare, bale ma in ji kala rawai za a ɗan tashi, ko ba haka ba? Wai wani tsoho in ya je gaisuwar rasuwa ya ce, to jama'a sannunku, Allah ya ji kanshi, in ta mu ta zo, to Allah dai ya tsare. Haka yake cewa, Allah dai ya tsare. Amma kuma ya ta yi in ta mu ta zo sai ya shiru ce, to Allah dai ya tsare. To fa in mutta, in kan mutu, mutta alal fitra, zaka mutu akan mi? Tauhidi, zaka mutu ahli sunnanka. Faj'alhunna, ka sanya waɗannan kalmomi, akhir ma taqulu, ƙarshen abin da zaka faɗa a yininka. Duk addu'o'in da zaka karanta waɗanda ba wannan ba, ka fara karanta su, wannan ta zamo ta ƙarshe. Fa qultu, sai ni ce, in ji Bara'u ibn Azib, astadhkiruhunna, ina ƙoƙarin tunawa da waɗannan kalmomi, amma da ni zo ina karantawa sai ni ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Haka annabi ya ce? A'a, mi annabi ya ce? Wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Sai ni ko ni ce wa bi rasulika alladhi arsalta, da manzanka wanda ka aiko. Qala, sai annabi ya ce la, a'a, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka wanda ka aiko. Manzo Allah yana son ya hada tsakanin mi? Annubuwa wa risala. Da wani malamai suka ce idan lafuzza suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi ƙoƙarin iyar da su kamar yadda suke, musamman na addu'a. Rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Umar ibn al-Khattab qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce law annakum kuntum, inda ku ɗin nan kun zamo, tawakkaluna ala Allah, kuna dogara ga Allah, kuna mai da kayan ku ga Allah madaukakin sarki, haqqa tawakkulihi, matuƙar dogara da shi, ba wani shakku ko duban wani abu, a'a, kawai haka kun mai da komi zuwa ga Allah, la ruziqtum, wallahi da an azurta ku, kama yurzaqu at-tayru, kamar yanda ake azurta tsuntsaye, ismul jins at-tayru, kamar yanda ake azurta tsuntsaye. Ya ake azurta tsuntsaye? Akwai wanda ya sani? A mun tunani sai mu gano hadisi. Cikin mu akwai wanda ya san yadda ake azurta tsuntsaye? Tsuntsaye da muke gani suna yawo a sama, suna sauka akan icce, akwai wata kasuwa da mun kasan suna ci? Akwai wata gwamnati da mun kasan tana shirya musu abinci, suna zuwa da sayi suna ci, da maraice su zo su ci? A'a. Tsuntsayen da ma ka aje kana ba su abinci, ai don amfanin kanka ne. Allah ne yake azurta abi ne. Ta yaya? To shine Allah ya ce inda za mu dogara gare, matuƙar dogara, da za mu samu arzikinmu kamar yadda tsuntsaye suke samu. Kuma za a gwada mana hanyar. Tagadu khimasan, tana wayuwar gari tare da maɗankwarin ciki, ma'ana tana mai jin yunwa. Wata ruhu, amma ta maraito, bitanan, tana mai cikakken ciki. Har an samu abincin an ci kuma shikenan, an ci na safe, an ci na rana, an ci na maraice, an dawo wurin kwana. Yi kenan. Mai waƙa ya ce Allah ke ci da barewa, ba wani mai wanke sulhi ta sha. Haka in dai za mu dogara ga Allah, babu abin da zai buwaye mu wallahi. Matsalar mu rashin dogaro. Jama'a, mu kalli abin da ya faru ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisoshi masu yawa ƙarƙashin dogara ga Allah. Mun sani manzon Allah ya yi alƙawarin za su ci Kisra da Kaisar, manyan sarautu a wancan lokaci, su ne super power, kamar yanzu ka ce American da England da Rasha da Faransa. Kana nan Konni kana da awa, ka ce da izinin Allah wata rana sai mun ɗauki wani ɗan agaji mun kai shi Faransa, shine shugaban ƙasa. Kaga sai a yi dariya, ce kai bawan Allah, Faransa, kai ka san Faransa? Ce banda Faransa, daga nan za mu ɗauki ɗan agaji daga nan Konni mu kai shi American, shine shugaban ƙasa da izinin Allah. To haka manzo Allah ya faɗa masa habbansa Faris da Rum na wannan lokaci, kuma ya tabbata. Saboda mi? Tsabagen tawakkali da dogara ga Allah. Mu ma mu dogara ga Allah. Allah zai iya mana addini mu inda ba mu tsammanin ya kai. Harkokinmu na rayuwa wa'inda muke ganin sun zama matsala gare mu, Allah ya muna maganin su. Wa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Buhari da Muslim, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, kala, Abdullahi dan Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa uridat alayya al-umam, an bijiro min da al'ummomi, an gwada mini su. Faja'ala an-nabiyyu, sai ga wani annabi, wan nabiyani, da annabawa biyu, yamurruna ma'ahum ar-rahatu, suna wucewa tare da su akwai 'yan jama'a mutum 3 zuwa 10, su ne ar-rahadu. Annabi ne ya zo ya ƙare da awarsa, amma mutum uku kawai ya samu, wani huɗu, wani biyar, wani shidda, wani iya abin da ya samu mutum 10. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadun, wani annabi ya ƙare da awarsa ya koma ma Allah, kowa bai samu ba, saboda al'ummar da aka aiko shi zuwa gare su dan taurin kai ne, ɗan taurin kai ne. Yace ina nan hatta rufi'a li sawadun azimun, sai gashi an daga mini wata jama'a mai girma. Fakultu, sai ni ce ma hadha ummati hadhihi, wannan fa kai al'umma ta ce. Kila, sai aka ce bal, ba al'ummar ka bace, hadha Musa wa qaumuhu, annabi Musa ne da mutanansa, shi ma ya sha gwagwarmaya, mutanansa suna da yawa, banu Isra'ila kenan, duk da mafi yawancin su fasikai ne. Kila, sai aka ce unzuru ila al-ufuq, kalli sarari, fa idza sawadun yamla'ul ufuq, ya ce ina kallo sai ga wasu jama'a mai yawa sun cika sarari. Sun makila li, sai aka ce min unzur hahuna, ko madubawa nan, wa hahuna, ko madubawa ne, fi afakis sama, a sararin samaniya, fa idza sawadun, sai ga wasu al'umma jama'a mai yawa, qad mala al-ufuq, ta cika sarari. Kila, sai aka ce hadhihi ummatuk, waɗannan su ne al'ummarka. Kaga al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da yawa. Me dalilin haka? Tun daga bayyanarsa har zuwa tashin alkiyama shi kadai ne manzo, za wani manzo sai shi. Da haka mu yi ta aiki domin al'umma manzon Allah ta ƙara yawa. Wani aiki za mu yi? Mu yi ta auratayya, muna haihuwa, amma kan ka'ida ko kan tsari, ko ba haka ba? Sannan mu yi ta da'awa, mu yi ta da'awa, ba wai taron yuyuyu ba. Ana buƙatar nagartaccen al'umma, ita ce al'umma da Annabi Muhammad zai alfahari da ita. Sai annabi ya ce wa yadkhulul jannata min ha'ula'i 70,000, aka ce masa mutum 70,000 za su shiga aljanna daga wannan al'ummar taka, bi ghairi hisabin, ba za a yi musu hisabi ba, duk zaman da sun kai duniya sun ci bagas, nan ba wani hisabin da za a yi musu. Da an za a ce kai Muhammad aljanna, Umar aljanna, haka a yi ta cewa ku yi ta aljanna. Sauran a ce ku tsaya sai an yi bincike zaman da kuka yi a duniya, rayuwarku, dukiyarku da sauran abubuwan da aka baku na ni'ima, wala duk sai an tambaye ku. Ana fahimta ko? Jayyid. A thumma dakhala, sai manzo Allah bayan ya kare wannan magana sai ya shiga gida. Walam yubayyin lahum, bai bayyana musu ba su waye za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Fa fadal qaum, sai mutane suka fantsama, wa qalu, suka ce nahnu alladhina amanna billah, ai mu ne muka yi imani da Allah, wattaba'na rasulahu, muka bi annabin shi, fa nahnu hum, mu ne za mu shiga aljanna. Aw auladuna alladhina wulidu fil islam, suka ce a'a, yana yiwa ƴaƴanmu ne da aka haihuwa a musulunci. Fa inna wulidna fil jahiliya, mu haife mu a jahiliya, ba mu ake nufi ba. Fa balagan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya zo manzon Allah. Fa kharaja, sai manzon Allah ya fito, fa qala, ya ce humul ladhina la yastarqun, su ne waɗanda ba su zuwa asibiti neman magani. An samu matsala ko ba samu jama'a? La yastarqu, ba sa rukiya, ba sa neman a yi musu magani. In dai ka yi musu maganin shi kenan. Ma dai su je su ce wane taimaka mini, yi mini magani, su buɗe baki su roƙa, ba za su yi ba. Ya salam. Wala ya tatayyaruna, ba sa shu'umci, tatayyur, wai in sun ga wani abu ko sun ji wani abu ko sun ɗanɗana wani abu ko sun shaƙa wani abu su comfa, in ba su yin haka nan. Ni bawan Allah ya ce to yau ba kasuwa kam.
Ka ce alai tun da suwa ka ce ba kasuwa, ya ce a ni na sani, ina zaune makaho ya zo, ba a jima ba sai ga wani ya zo, ba ƙara jima sai ga abu ya zo, wani ya zo ya ce na saba in dai makaho uku sun kai min sabko shago lairan nan ba harka. Ya ji fa wai makaho uku. Haka wani alhaji shi ma shago gare ya aure wata bazawara tana da 'ya'ya biyu, sai ya sake ta. Aka ce ya mi Allah ya hinta, ya ce kai waɗannan baƙaƙen 'ya'ya nata guda biyu da na yi tozali da su tun da su aye wallahi babu albarka, na sani shi a dalilin sa. Wannan comfe comfe ne. Mi 'ya'ya za su yi, mi makahi kai. Ko a can fa wani lokaci ka ji an ce watan kaza ga abin da yake, rana kaza ga abin da ta kai. Kamar Larabawa, Laraba wurin su tana da matsala, amma su ko Hausawai Laraba ta waye ranar samu. Duk wani ba abin da mutane kai, ba abin da watanni kai ko lokaci, komi yana wurin Allah madaukakin sarki. Don haka canfi shirme ne, a daina canfi jama'a. Abin da ake so tafa'ul, fata na gari. Wala yaktawuna, ba su yin sakiya lokacin da suka yi jimu, ko haka ake kiran ta ko. Wa ala rabbihim yatawakkalu, su suna dogaro ne ga ubangijinsu. Faqala Ukasha, sai Ukasha ya ce, wani Ukasha ibn Mihsan, aminhum ako aminhum an ya Rasulullah, manzo Allah wai ni ina cikin su? Qala na'am, manzo Allah ya ce eh. Faqama akharu, sai wani mutum ya miƙe. Faqala ya ce aminhum ana, ni ina cikin su? Qala, sai annabi ya ce isabaka biha Ukasha ko Ukasha, akan ce Ukasha, akan ce Ukasha, ce Ukasha ya riga ka. Malamai suka ce wannan mutum da ya miƙe na biyu munafikin Allah ne, munafiki ne. Wasu suka ce a'a, manzon Allah yayi wannan don me? Saddul zari'a, ya kange ƙofa domin kowa ma zai tashi daga nan ma sai 70,000 ɗin su ƙari, ko ba haka ba? Abinda mun ka ba da daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an